Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Mafarki Na. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Hidaya da Munira suke turka-turka akan wanda zai nuna baba kayan da Yusuf ya kawo musu. Munira, na ce miki ina da ra'ayin karɓar kayansa ne? Dan baba ya ce a maida kayan nan ba laifi ba ne, saboda mu san waye shi ba, ba mu san daga ina ya fito ba, kuma ba mu san manufarsa akan wannan kyautar tasa ba. Abin da zaki ce kenan, Hidaya? Saboda ba anti ce ke wahalar fafutuka akan kayan ba, ankon nan guda biyu mama da kuɗinta ta saya mana. Ta tambayi antin kanta ba da ko sisi a cikin kuɗin da ta kashe. Kayan da suka ɓace, mama ita ce ta sha wahala ta je har kasuwa da kanta ta zaɓo mana su. Babu abin da anti ta yi, tana zaune tana binta da ido. Ke ma kina zaune an kawo miki kaya, sai dai ki ɗauka ki kai ɗinki. Yanzu sun ɓata, wato uwata ita ce wahalalliya, ita kike so ta koma kasuwa ta siyo mana wasu kaya ko? Bayan ankon da ta sake cire kuɗinta ta saya mana, me yasa ba za ki tausaya mata ba? Ko dan ba ita ta haife ki ba? To ki sani, wallahi tallahi mama babu inda za ta sake zuwa ta siyo mana wasu kayan, sai dai duk mu fasa zuwa bikin, domin ke taki uwar bata san ƙala ba, ko an bata ba za ta sayo mai kyau ba. Kuma ni ba zan maida masa kayansa ba, ki kira shi ki je ki kai masa tunda ke butulci. Why are you like this, Munira? Hidaya ta furta, hawaye na bin fuskarta. Har yaushe muka fara bambanta tsakanin iyayenmu? Munira, ko kanki ya samu matsala ne da zaki kalle ni kina goranta min ni da mahaifiyata? Ni ce na ɗora mama nauyin saya mana kaya ko anti? Akan kayan da wani banza bari ya kawo miki kike furta min wannan maganganu? Kaya ne kike so ko? Zan yi ƙoƙari na ga baba ya amince kin karɓi kayan, amma ki sani ba zan taɓa saka waɗannan kayan ba. Idan kin karɓa, ki yi abin da kike so da su. Tunda har abin ya fara zuwa ga haka, kowa ya dinka sayan kayansa da kansa. Ta hakan dai ai ba za ki samu bakin goranta min da taimakon da mamanki ke min ba. Now get out. Hidaya bata jira amsan Munira ba, ta shige toilet ta rufe ta barta a tsaye. Sai da ta ji fitar Munira sannan ta fito ta zauna, kuka ne ya ƙwace mata, tana tunanin menene ke faruwa tsakaninsu. Duk abin da ya faru laifinta ne. Ita ce ta yi provoking Munira har take faɗa mata maganganu marasa daɗi. Da tun farko bata yi magana akan Yusuf ba, da haka bata faru ba. Tsanar Yusuf ɗin ce ta ƙara ƙaruwa a zuciyarta, tana ganin shine dalilin da ya shiga tsakaninta da 'yar uwarta. Ita ma Munira abin da ya faru bai mata daɗi ba, bata san dalilin da yasa ta furta wa Hidaya waɗannan maganganun ba. Amma ba ta son rabuwa da waɗannan kayan domin tana ganin su da muhimmanci. Ko dan daga hannun wanda take so suka fito. Tana wannan tunanin kira ya shigo wayar. Ta yi mamaki domin bata yi tunanin akwai sim a wayar ba. Har ta fara tunanin ko mantuwa Yusuf ya yi a ciki. Kiran na karewa message ya biyo shi. Duba message ɗin ta yi, ta ga shi ma daga wata namba. "Munira, it is me again, Yusuf. Na san zaki yi mamakin ganin kirana. Sai dai tun da na tafi na kasa samun nutsuwa a zuciyata. Na so na bar wannan maganar har zuwa wani lokaci, amma zuciyata ba za ta bar ni ba. Tun ranar da na fara ganin ki, Munira, na ji kin shiga raina at first, amma haɗuwar mu ta saka na tabbatar da abin da ke zuciyata gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Ba zan iya furta miki irin ƙaunar da nake miki ba, Munira. I want to express and show you how feel about you. Ina fatan zaki bani dama." Sai da ta karanta text ɗin sau uku tana mamakin abin da Yusuf ya rubuto. Murmushi ne ya ziyarci fuskarta, ta fara typing reply cikin sauri. I wanted to gogewa ta yi ta rubuta, "I will be more than willing to." Kai, kar ya ga zumuɗina. Typing ta ninka yi tana gogewa har dai daga ƙarshe ta rubuta, "I will think about it." Missing ɗin Hidaya ta fara yi domin a wannan yanayin da tuni ta zo mata da abin da za ta faɗa masa. Amma Hidaya ba ta son Yusuf, saboda haka ba za ta amince da soyayyarsa ba. Ita kuma Munira ba ta ga aibin Yusuf ba, wanda a zahiri ma bai da shi, kawai dai son zuciya ne na 'yar uwar tata. Tana ajiye wayar ta ji reply ɗinsa ya shigo. Dubawa ta yi ta ga ya ce, "That means you will think about me? Wink sound lovely. Good night, have a nice dream about me." Dariya ta yi bata mishi reply ba, sai ga kiransa ya shigo. Sai da ta ja aji sannan ta ɗauki wayar ta kai kunnenta. "Har tunanin nawa ya saka ba kya jin ƙarar wayarki." Dariya ta yi ta ce, "Wani tunaninka kuma? Na faɗa ne kawai, amma ai ba sai na yi tunani ba. Abin da nake so a raina na sani, abin da bana so ma na sani." "Masha Allah, so it is a yes or no? Before na baka amsa, ina so na ji menene ya ja ra'ayinka har kake so mu kulla alaka." Ta furta tana cire rigar jikinta. "Let's see, a ranar da na fara haɗuwa da ke, your calmness over the situation is the first thing that amazed me. Munira, ban taɓa haɗuwa da macen da kyawun ta ya burge ni kamar naki ba. Allah ya yi miki baiwar kyau da duk namijin da ya ganki zai so ya zama mallakinki. Haka ma jikinki, kina da ƙirar da mata kansu za su yi kishi da ke akan ni'imar da Allah ya yi miki. Sannan family ɗinki sun burge ni, tarbar da na samu daga gare ki ban yi tunanin samu ba. Duba da ni ne na yi causing accident ɗin. Munira, idan za mu kwana ina lissafa miki abubuwan da suka burge ni a tattare da ke, za mu kwana mu tashi ban ƙare ba. Just give me a chance to prove it."
Numfashi ta sauke, "I want to give you a chance, amma abin da bana so shine soyayya ta ɗan lokaci daga ƙarshe komai ya lalace. If you want to be a relationship with me, it has to be a long relationship that could lead to something bigger. A shirye nake na tsaida ke a matsayin matar da zan aura idan har muka fahimci juna muka kuma amince da juna. Da fatan babu wani da ya riga ni, domin na san mace mai kyau kamar ki ba za a rasa ta da masoya da yawa ba. Rest assured, babu kowa a cikin raina sai idan har za ka riƙe da alƙawari." Kisses ya fara turo mata ta cikin waya, sannan ya ce, "Baki ji daɗin da maganar ki ta sanya min ba. Zan riƙe miki alƙawari, na yi miki alƙawari sosai, ina son ki har ƙarshen rayuwata." Hira suka fara, yana koro mata alƙawarrukan da ba shi da tabbacin zai iya cika su. Sun ɗauki lokaci suna waya inda ya sanar mata wane ne shi. Yusuf Bala na Yaya ɗan asalin jihar Kano ne, yana da shekaru 30. Dukkan iyayensa a nan suke, mahaifinsa Bala na Yaya ya rasu ya bar su su huɗu a wurin mahaifiyarsu. Yusuf shine babba, sai Jalila, sai Sultan, sai kuma Saudat. Yusuf manomi ne inda yake safarar zoɓo, kanwa da riɗi zuwa ƙasashen waje. Ta hannu ɗaya kuma pharmacist ne, inda yake aiki a kamfanin da suke supply magunguna. Shi ma yana da pharmaceutical chemist nasa na kanshi wanda yake ɗaya daga cikin manyan pharmacist da ake ji da su a garin Kano. A kowane wata Yusuf yana samun kuɗaɗe sama da 2 miliyan. Ya danganta da yadda kasuwa ta kai musu. Munira jinta take a saman duniya domin ta san ta yi dacen miji. Bata ɗauko mijin da za ta dinga kunyar shiga dangi da shi ba. Ta ɗauko wanda za ta iya ratsa ko ina da shi, ta yi zarra cikin 'yan uwanta. Kafin ta kwanta bacci ta fara planning rayuwar aurenta da Yusuf. Washe gari sannu ce kawai ta haɗa ta da Hidaya lokacin da take ta ce mata baba ya amince a bar kayan. Tana faɗa mata haka ta fice ta tafi makaranta. Har Monday ba su shirya tsakaninsu ba, ga magana na cin Munira tana so ta faɗa wa Hidaya tsakaninta da Yusuf, tana tsoron maganar da Hidayan za ta furta. Daga Saturday zuwa Monday soyayya mai zafi ta fara kulluwa tsakanin Munira da Yusuf. Baya takura mata da waya, amma a kwanaki biyun nan morning, evening and night text message sai ya turo su. Text ne masu ɗauke da tsararrun kalmomin soyayya da duk wanda ya karanta su sai sun ratsa masa zuciya, sannan zai kira ta sau biyu. Ranar Monday bata farka da wuri ba, tana farkawa ta ga text ɗinsa ya sanar mata zai zo ta bashi time. Tashi ta yi ta fara zagaye tana tunanin tarbar da za ta yi masa. Yanke shawara ta yi ta tunkari Hidaya ko za ta bata wata shawara. Ko da ta je part ɗin antin, sanar mata ta yi Hidaya ta tafi school. Jiki a sanyaye ta koma part ɗinsu tana tunanin irin zaman da suka koma yi ita da twinnie ɗinta. Duk farin cikin da take yi na samun Yusuf tana jin babu daɗi domin twinnie ɗinta ba ta tare da ita. Ɗinkin su na ankon bikin Humaira aka kawo wanda ya saka ta manta bata yi wa Yusuf reply ba. Suna hirar yadda bikin zai kasance. Mama ta tambaye ta, "Yaushe za ku kai ɗinkin ku na yini ne da dinner?" "Sai dai idan Hidaya ta dawo mu yi magana. Lokaci ma ya ƙure, a cikin kayanmu za mu ɗauki wasu mu saka kawai." "A'a, ba zai yiwu ba, kayan da wancan yaron ya kawo muku ku kai su ɗinki, daga nan zuwa Friday za a same su. Idan Hidaya ta zo, ko direba ne ku aike shi sai ya kai ma tela ɗin. Ya kowa zai saka sabon kaya sai ke ce za ki saka tsoho?" Munira bin Umma ta yi da to. Sannan ta ɗauki kayan ta shige ɗaki tana tsara yadda za ta shirya tsakaninta da Hidaya. Text ɗin Yusuf ta sake gani ya shigo. "You know I miss you so much, shine kika ja min aji? I can't go another day without seeing your face, saboda haka da yamma zan zo." Cikin sauri ta masa reply da zan je asibiti an jima, sannan muna shirye-shiryen biki. Za mu yi ƙunshi da sauransu, ba za mu samu damar haɗuwa yau ba. Sai bayan ta masa text ɗin ta yi lissafin abubuwan da suka kamata su tattauna ita da Hidaya kan bikin nan, wanda saɓanin da da suka samu gaba ɗaya sun manta da harkar bikin. Za su yi ƙunshi, ga gyaran gashi, ga booking na make up, ga takalmi da mayafin da za su saka da ashobe ba saya ba. Kuɗin liƙi ba su canjo ba, duk da wannan ba wani matsala ba ne. Tana wannan tunanin Yusuf ya kira ta. "Munira, dama biki za ku yi babu labari?" "Biki za mu yi, ka manta kayan da suka ɓata na ce maka biki ne da mu in 5 days, shine za a fara Wednesday. Yanzu kenan ba zan ganki ba sai da kwalliya ko? Dan na san ni da samun kanki sai Wednesday." Dariya ta yi ta ce, "Ai kuwa, amma kar ka damu, duk wata kwalliya da zan yi taka ce, kana da ikon ma ka ce kar na yi kuma na fasa. Na isa na ce karki? Ina so ki kwalliyar da zaki dinka shining ina makale da ke ina faɗin she is proudly mine." Murmushi ta yi ta ce, "Possessiveness a make up ɗin da za a min zan saka a rubuta taken a goshina domin kar ma wani ya samu dama. Hakan ya yi kyau, sai Wednesday ɗin." Sallama suka yi, ta ɗauki wayarta ta fara duba mai kwalliyar da za ta yi musu. Gyaran gashi anti ce ke musu domin bata yarda su je waje a taɓa musu gashi ba. Jira ta yi sai Hidaya ta dawo sannan su fidda kalan mayafin da za su saka. Kasa jurewa ta yi, 12 tana part ɗin anti tana jiran dawowar Hidaya. Idanunta na kan agogo har ta ji sallamar twinnie ɗinta.
Hidaya fuskar ta babu yabo babu fallasa ta yi wa Munira sannu. Amsa mata Munira ta yi, sannan ta ce, "Ya school?" "Suna nan lafiya. Cincin ta ce na gaida ki, an jima za su zo dubiya." "Okay Hidaya, magana na zo mu yi," Munira ta faɗa tana nufar ɗakin Hidaya. Binta Hidaya ta yi a baya. Bayan sun zauna Munira ta ce, "Hidaya, I know I am out of line da maganganun da na faɗa miki a satin da ya wuce. Na furta miki kalamai da dama marasa daɗi tun ranar da aka mana checking a school, amma ina so ki san I did not mean any of that. Hidaya, ke ƙawata ce kuma 'yar uwata ce. My twin, ba zan taɓa tsanar kasancewa 'yar uwarki ba. Abubuwan da na faɗa duk na faɗa ne cikin ɓacin rai and I have no reason to justify my rudeness. Ki yi haƙuri da duk abubuwan da na faɗa." Hannu Hidaya ta saka a fuskarta sannan ta ce, "Ba ke kaɗai kika yi laifi ba, ni ma da laifina. Na kusa lalata alaƙar mu ta dalilin Yusuf, wanda ba ni da wani abu da zan ce shine dalilin da yasa nake kushe Yusuf. Ya kamata a ce na yi respecting choice ɗinki lokacin da kika ce min kina crushing akan Yusuf. Kamata yayi na biki ko da wasa da dariya ne, amma na yi akasin haka. Na kushe abin da kike so har nake mummunan fata tsakanin ku. Ki yi haƙuri." Murmushi Munira ta yi tare da hugging Hidaya ta gefe ta ce, "Yanzu tunda mun shirya, I miss you so much. Kwanakin nan da na yi babu ke duk na zama wata marainiya. Ina fatan irin wannan ba zai sake faruwa tsakaninmu ba. Ni ma har zazzaɓi na yi, ki tambaya anti, amma ban zo mun sasanta ba ne saboda muna buƙatar space domin mu yi tunani. Kin ga duk mun san inda muka yi laifi, sai mu gyara kar ya sake faruwa a gaba ko?" Hidaya ta furta tana jin daɗin shiryawarta da twin ɗinta. "Insha Allah ba zai sake faruwa ba. An kawo ɗinkin mu na asoebi, duba su ki gani. Kin san duka mu 12 ɗin iri ɗaya muka yi ɗinkin. Tailor ɗin ya iya gaskiya sosai, ina ga mu gwada bashi ɗinki." Hidaya cire uniform ɗinta ta yi, suka gwada kayan a jikinsu, sun yi musu cif, riga da skirt ne daga atamfar har material ɗin. Bayan sun cire suka yi shawarar kalar mayafan da za su saka. Kafin Munira ta kira mai mayafan ta tambayi Hidaya raguwar kayan da za su saka. Na ce da mama dai kawai za mu saka tsofaffin kayanmu, amma ta ce a'a, sai mun yi ɗinki, amma menene shawararki? Gani nake tunda muna da sabbin kaya, akwai waɗanda ma mun ɗinka sakawa ɗaya muka yi, wani ma ba mu saka ba. Mu ɗauka a ciki mu saka. Mu ma sauƙin mu ne ko kuwa? Hakan za a yi, to bari na kira mai mayafai. Bayan ta kira mai mayafai ya ce zai kawo musu, ita ma Hidaya ta kira mai ƙunshi ta ce ta zo da musu. A daren ranar Yusuf ya damu Munira ta turo masa picture na hoton kunshinta, ta ƙi yarda. Suna tare da Hidaya ya kira ta sau biyu amma ta ƙi picking. Kallon wayar Hidaya ta yi ta ce, "Ana kiranki." "Na gani, Yusuf ne." Kallon Hidaya ta yi sannan ta ci gaba da haɗe gashin ta wuri ɗaya ta ce, "Okay, to ki ɗaga mana. Na san ba kya son Yusuf, amma Hidaya, we are official now. Ya kawo min tayin soyayyarsa na kuma amince. Dan Allah try and bear with him, kinji? He is a nice person and I really love him." Munira ta furta tana roƙon Hidaya. Murmushi Hidaya ta yi ta ce, "Duk abin da kike so ina son shi tuyi ne. A baya ban goyi bayan Yusuf bane saboda ina tunanin zai ɓata miki lokaci ne kawai. Amma yanzu tunda da gaske yake, I wish you luck. Ki amsa kiran da yake miki ki ce ina gaida shi." Sauke numfashi Munira ta yi ta ce, "To ai kiran da yake min wai ai lallai sai na tura mishi ƙunshi na ya gani, bayan kuma za mu haɗu Wednesday, ban san zumuɗin da yake ba." Murmushi Hidaya ta yi ta ce, "Ya jira ya gani eye to eye, sai ya fi mishi kyau ma." Tana amsa kiran yayi requesting video call, babu wani kimtsawa ta yi switching zuwa video call. T-shirt ce jikinta mai ƙaramin hannu sai hula, ɓoye hannunta ta yi ta dinka masa dariya yana roƙonta sai ta nuna mishi. Kissing screen ɗin wayarta ta yi tare da masa gwalo ta yi cutting call ɗin. Duk abin da ya wakana tsakanin Munira da Yusuf sai da ta baiwa Hidaya labari. Hidaya ba ta goyon baya ta kuma yi mata fatan alkhairi. Ranar kamun Humaira suna tsakiyar fili, 'yan matan amarya suna ta rawarsu. Yusuf ya ƙaraso, Munira ba ta lura da isowarsa ba sai jin ruwan kuɗi da ta yi na sauka daga goshinta yayin da MC ke yi wa wanda ke mata liƙin kirari. Sai da ya ƙarar da rafa ta 500 a kanta sannan ya ja hannunta suka fita daga filin. Wurin da babu hayaniya ya kai ta, tana ta bin shi tana dariya tare da sauke numfashi na gajiyar rawar da ta yi. Tsayawa suka yi yana ƙare mata kallo. Tun daga sama har ƙasa, yadda rigar ta bi curve ɗinta ta zauna daga ƙugunta kuma ta yi fitting, hakan bai ɓoye siffar hips ɗinta ba da matsatsen siket ɗin ya bayyanar ba. Hannayenta duka sun sha ƙunshi ya riƙo tare da kissing ɗinsu sannan ya saki hannunta ya riƙo ƙugunta ya matso da ita gab da shi. Muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "You look amazing, baby." Munira sai da ta ji wani daban a inda Yusuf ya ɗaura hannunsa, sai da ta kawar a ranta tana faɗin, "Soyayya ce, idan baya so na inda nake ma ba zai kalla ba." Idanunsa na kan ƙirjinta ya zuba mishi ido yadda rigar ta kama ta ta fito da curves ɗinta sosai. Wuyan rigar har sama yake wanda ya sake bayyanar da shape na bust ɗinta. Mayafin da ke jikinta Ta naɗe shi ta ɗaura a kafaɗa. Dariya ya ce, "Kin yi min kyau ne sosai, ai babu laifi, domin da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Da fuskar da body da mai su duk mallaki na ne, kin ga kuwa ina da ikon na kalla ko kuwa?" Murmushi ta yi tana waiwayawa ko za ta ga wani na kallon su, ta ga babu wanda hankalinsa ke kansu. Cikin murmushi ta amsa ta ce, "You are right, duka mallakinka ne, amma zuwa wani lokaci. Ban ga shigowarka ba." Kallon lips ɗinta yayi da suka yi matuƙar kyau. Kwalliyar fuskar ta light makeup ce, ta yi kyau sosai, haskenta ya sake bayyana. Ganin zai sake shagaltuwa ya sa ya maida idanunsa nata wanda suka sha fake eyelashes da sandy eyeshadow, ya ce, "Ta ina zaki ganni kina can kina ta rawa? Wannan kwalliyar I feel like." Katse maganarsa ta yi ganin zai saki layi, sannan ya sauya ya ce, "Dole na biya kuɗin kwalliyar nan. Da ina da iko zan ce babu mai ganin ta sai ni." Kashe mishi ido ta yi ta ce, "Idan ka so za ka yi claiming ɗina taka a duk lokacin da ka shirya. Kaga yanzu ana ta kiran ƙawayen amarya, ina nan. Akwai wata group dance da za mu yi ne, mu je ko?" Sai a yanzu ya sauke hannunsa daga hips ɗinta, ya zaro wata wrapper ɗin ta ‘yan 500 biyar ya miƙa mata ya ce, "Wannan kuɗin kwalliyarki ne." Sannan ya ciro wrapper na ɗan 200 ya sake bata ya ce ta yi liƙi da su. Girgiza kanta ta yi ta ce, "Wanda aka yi min liƙi da su sun isa, ni ƙawar amarya ce fa, kuma cousin ɗina ce, babu wani liƙi da zan yi, an kwalliya na biya kuɗinta, kyauta na yi maka, ka gani ka yaba, shi kenan." Kamo hannunta yayi ya saka kuɗin, sannan ya ce, "Wannan ya rage gare ki, ni dai na baki, ko ki yi kyautar su ko ki zubar, duk ra'ayinki ne. Ban ga Hidaya ba." Karɓar kuɗin ta yi, "Na gode. Hidaya na can, maybe idan muka je zaka ganta." Wata wrapper ta ɗan 200 ya sake cirowa ya ce, "To wannan nata ne, ita ma ta yi liƙi da su." Bata mishi musu ba ta karɓa tare da godiya, tana mamakin irin wannan kyautar tashi. Daga haɗuwa da ita ya kashe mata more than 2 million, daga motar da ya saya musu zuwa laces da atamfa, gashi yanzu ya fitar da 140,000 ya bata. Shi baya jin kuɗi ne? Suna komawa ta haɗu da Hidaya za ta fita. Kamo hannunta ta yi cikin sauri, Hidaya ta juyo, numfashi ta sauke ta ce, "Yauwa, ke nake ta nema. Hidaya, ga Yusuf, ku gaisa." Kallon Hidaya yi sannan ya ce, "Kin yi kyau sosai, ai ban gane ki ba ma." Murmushi ta yi ta sauke kanta a cikin kunya ta ce, "Na gode, ina yini? Lafiya lau, ya taro?" "Alhamdulillah." Kallon Munira yayi ya ga ta turo baki. Dariya yayi ya ce, "Au, kishi zaki da twinnie ɗin taki saboda na ce ta yi kyau? Ai duk kyan da za ta yi bata kai ki ba, my baby." Ya ƙare maganar yana kissing goshinta. Hidaya ɗauke kanta ta yi tana jin wani iri a ranta. Shi ko kunyar yin hakan cikin mutane baya yi. Kallon Munira ta yi ta ga ko a jikinta, sai ma neman nane mishi da take yi. "Yauwa Munira, hotuna za mu yi, mama ta ce a nemo ki, mu je ko?" Jan hannun Yusuf ta yi suka tafi tare. Kafin a yi hotunan sai da ta fara gabatar da Yusuf a wurin mama da ƙannanta da ke wurin, sannan aka yi hotuna. A ƙanƙanin lokaci kowa ya san Yusuf, domin yawo ta dinka yi da shi tana nuna cousins ɗinta da aunties da friends ɗinta. Tun kafin ta gabatar da shi zancensa ake yi, domin duk sun ga lokacin da ya yi mata ruwan 'yan 500 biyar. Bayan ta gama yawo da shi ya ce mata zai tafi, har motarsa ta raka shi ta ce, "To ni zan koma." Turo baki yayi ya ce, "Babu goodbye?" Harɗe hannunta ta yi a ƙirjinta ta ce, "To goodbye, lovely." "Stop doing that," ya faɗa a cije bakinsa, idanunsa suna kan ƙirjinta. Karkata kanta ta yi tana murmushi ta ce, "Doing what?" "Kin fi ni sani." Sauke hannunta ta yi ta ce, "Next time idan muka haɗu hijabi zan saka. Ai kuwa da hannuna zan cire shi saboda ki min rowar ganin this amazing body. No, give me a goodbye hug." Tsayawa ta yi a inda take tana tunanin anya wannan bai yi wuri ba. Kafin ta gama tunanin ya yi wrapping ɗinta in a hug. Tana jin yadda zuciyarsa ke harbawa da sauri. A hankali ta janye jikinta ta yi murmushi ta ce, "Bye." Ta koma ciki. Duk da ta san all these are act of love, amma sai take jin a ranta tamkar they are out of line. Zuciyarta ba ta da comfort da touchy ways ɗin nan da Yusuf ya fito da su. She could feel his lingering touch on her body wanda ya hana ta sakewa. Yadda ya kafe jikinsa da idanunsa, idan ta tuna sai ta ji tsigar jikinta duk ta tashi. Hidaya ta nemo ta bata kuɗin domin ta ajiye. Kallon kuɗin Hidaya ta yi ta ce, "Wannan fa?" Yusuf, "Ki ajiye a jakarki. Tawa na hannun mama, idan mun koma gida za mu yi magana." Sai ƙarfe 9:30 aka ƙare bikin, zama suka yi tare da amarya suka fara hira da sharing hotunan da suka ɗauka. "Munira, waye wancan mutumin da ya zo yi miki liƙi?" Naufal, ɗaya daga cikin cousin ɗinta, ta tambaye ta. "Kamar kin san abin da ke raina kenan, ina kika samo shi? Har yaushe kuke tare ba mu da labari?" Amina wadda take kanwar amarya ta tambaya. Duka 'yan matan hankalinsu na kanta suna jiran gulma. "Shine wanda muka yi accident ɗin nan da shi fa.
And we are together since Saturday." "What? 5 days kawai amma ya zo ya yi miki barin yan ɗari biyar biyar a filin rawa?" Amina ta tambaya tana riƙe baki. Cikin alfahari Munira ta ce, "Sannan ya biya 500K kuɗin kwalliya da kuma 40K kuɗin liƙi." Sharaf amarya ta yi ta ce, "Ina kuɗin liƙin? Dan ina sane da ke baki liƙa komai ba. Oya, give me my 40K." Dariya suka yi gaba ɗaya, sannan ta ce, "Me kika ce? Da na liƙa ma masu DJ ne za su kwashe, shi yasa na bar abina a jaka. Ba duka ne nawa ba, 20K na Hidaya ne." "Ina fa, ai an yi yarjejeniya da masu DJ cewa kuɗin liƙi na amarya ne, tunda da kuɗi na na biya aka ɗauko shi, kuma an biya shi sosai. Momi da kanta ta ɗauko masu ɗiban kuɗin. Iya abin da aka lissafa ɗazuma na samu 210. Kin ga kuwa me na manta? Yanzu ga 20K ɗin gunki, ga na Hidaya, 250 kenan." "Tabɗi, wallahi ko sisi ba za mu bayar ba. Lovely na da bada 50K, saboda haka yayi represented ɗinmu duka," Munira ta faɗa tana murmushi. "Ba wannan ba, a bamu labarin wannan shi Lovely ɗin nan," Naufal ta faɗa har da zuba tagumi. In brief, Munira ta faɗa musu waye shi, ta ba su labarin kayan da ya kawo musu ita da Hidaya, sannan ta nuna musu wayar da ya saya mata da hoton motar da ya kawo da kuma laces da atamfofin da ya kawo musu. Jinjina kai Saddiqa ta yi, ita ma cousin ce ga Munira, ta ce, "Lallai gayan nan yana da kuɗi. Mota da lace da atamfa har da iPhone 7 Plus a lokaci ɗaya, sannan in 5 days ya zo ya ƙara baki 140, ki riƙe shi gam, waɗannan ai su ne maza." Kowa na tofa albarkacin bakinsa suna yaban Yusuf. Munira kuwa kanta tamkar ya fashe saboda yadda take jin ta on top of the world. Liƙin da Yusuf ya yi ya tada hankalin ango, shi ma sai da ya zage ya liƙa ma amarya 70K, sai dai nashi kuɗin har da 'yan ɗari a ciki. "To Munira, saura ke, ke ma kin ga sai a haɗa bikin ku tare. Ya tabbata kun zama twins na haƙiƙa. Idan Yusuf ɗin na da ƙani, kawai ya kawo miki shi a yi auren zumunci," Amina ta furta cikin zolaya. Murmushi Hidaya ta yi ta ce, "To Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Dafa ta amarya ta yi ta ce, "Ina ruwan Bafulatana?" Ita dai ta yi murmushi kawai. Sai wurin ƙarfe 10 suka bar wurin. Suna zuwa gida, part ɗin su Hidaya suka wuce, suka cire kayansu, suka wanke kwalliyarsu, sannan suka yi shirin bacci. Munira miƙa Hidaya 20K ɗinta ta yi. Hidaya ta ɗan yi jim kamar ba za ta karɓa ba, sai kuma ta saka hannu ta karɓa ta ce, "Na gode. Wannan ma ban san me zan yi da su ba. 20K fa." Munira juya 70K ɗinta take a hannunta ta ce, "Ni ma tunanin da nake yi kenan, amma in dai kuɗi ne suna ajiye, zaki ta zara kafin ki ankara sun ƙare." "Eh to, kuma fa haka ne. Kin nuna mama?" "A'a, zan nuna mata dai idan na koma." Gyara zama Hidaya ta yi ta ce, "Tunda Lover Boy ya zo na ga kin wani canza. A bani every details na ji." Limshe idanu Munira ta yi ta ce, "Gaskiya na ji daɗin zuwansa domin zuciyata ta samu nutsuwa da ganinsa, amma akwai wani abu." Shiru ta yi tana tunanin ta faɗa wa Hidaya ko kuwa. "Menene? Ba dai matsala ba ne ko?" Kwanciya Munira ta yi ta ce, "To, I don't know, kawai he is a little touchy tunda ya zo hannunsa na jikina." Zara ido Hidaya ta yi wanda ya saka Munira dariya ta ce, "Ke malama, not like that. Kawai dai baya minti ɗaya ba tare da ya kamo hannuna ya haɗa da nashi ba. Ba wannan ne ya dame ni ba, da zai tafi ya ce sai na yi hugging ɗinsa. Da ya ga bani da niyyar yi, kawai shi sai ya hugging ɗina." Shiru Hidaya ta ce, "To ya kike ganin hakan a wurinki?" Domin ba ta so ta faɗa abin da zai ɓata wa Munira rai. "Well, abin da nake gani, idan mutum na da niyyar aurenka, wannan is normal. Kawai na ga yayi wuri a ce mun fara haka ko?" "Munira, the thing is, babu wani wuri ko late a namiji ya taɓa jikinki before marriage. It is not halal at all. Ke ko sadakinki namiji ya kawo, to hakan bai halatta ba har sai an tara shaidu an ɗaura, amma ni fa I just feel a little uncomfortable about it. Ni a wurina display of affection ne, sai masoyinka na haƙiƙa ne zai maka haka. Shawara nake nema ba wa'azi ba, domin wannan zancen naki ma ban taɓa jinsa ba." Hidaya cije bakinta ta yi saboda kar ta faɗi magana mara daɗi, sannan ta ce, "To sai ku ɗaura daga inda kuka tsaya." Munira bata fahimci gatse Hidaya ta yi mata ba, ta ɗauki shawarar haka. A ranar Yusuf cika mata waya yayi da yaban surar jikinta, tana karantawa tana jin daɗi. Washe gari ma sai da ta gayyace shi Mother's Eve. A nan ma ya yi musu ruwan kuɗi, ya bata 20K again ya tafi. Daga ranar bai sake zuwa bikin ba, sai dai bayan ta dawo su yi video call ya ga kwalliyarta, sannan ya ce ta yi kissing ɗinsa ta cikin waya. Bata damu ba domin screen ɗinta take kissing ba shi ba. Tamkar wasa alakar Munira da Yusuf ta fara nisa har sun ɗauki wata 2 tare. Yusuf ya saba a kullum ya zo idan zai tafi sai sun yi hugging juna. Ita kuma Munira ganin bayan hug ɗin baya trying anything else yasa bata taɓa dakatar da shi ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarki Na.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.